Kuma cewa an ce a je a yi baptisma in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
Da suna Allah.
Haka ne?
The Holy Spirit.
Haka ne?
Eh.
Obadiya, duniya ke kallon mu yanzu. Duniya ke kallo. Na rantse da Allah, in dai ka kawo guri ɗaya inda aka bi wannan dokar aka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu Mai Tsarki daga Genesis a Bible har Revelation, wallahi zan zama Kirista yanzu. Kawo, na ɗaga hannu. Zan zama Kirista yanzu. Ka kawo inda wani ya ka ce Yesu ne ya faɗa, kaga ya kamata a yi a Bible, kuma an yi baptisma da yawa a Bible. Ka kawo aya ɗaya inda aka yi baptisma da wannan sunan, na zama Kirista yanzu. Hallelujah, praise the Lord.
Ai ko an kawo maka ayan ba za ka yarda ba. Duk wannan magana ne kawai.
Wallahi babu. Wallahi babu.
A'a, a'a. Ni na san ku da rantsuwan nan dai.
To karanto mana. Ka karanto, gashi duniya ke kallo ai.
Ka san Eh,
Ka ƙaryata ni. Obadiya, ƙaryata ni, ka kawo ayar.
To ka natsu mana mana.
To kawo.
Ka natsu mana.
To na natsu, Obadiya, ai ba faɗa ba ne.
Eh. Bayan Yesu ya tafi, ba almajiransa sun kama aiki ba?
Sun kama aiki. Thank you.
Sun kama aiki. Kakan ji da cewa fa sun je wa'azi a wurin kaza, sun yi wa'azi, an samu masu ba da gaskiya da yawa.
Sun je sun yi baptisma, sun yi baptisma, sun yi gaskiya ne.
Eh, aka yi musu baptisma. Kai so kake kawai a yi a ce maka an yi musu baptisma da sunan Allah Uba da sunan Allah, bayan da ka san lallai dokan an riga an ba su, dole ne su yi haka.
To ai sun faɗi.
Gama almajiran suna koyi da Yesu ne.
Sun faɗi abin da suka yi baptisma ɗin da shi. Sun faɗi irin wannan.
Ba su faɗa abin da suka ba su faɗa abin da suka furta baptisma, amma suka ce an yi ma masu ba da gaskiya baptisma.
Akwai a Bible, suna akwai shi a Bible. Ni ba so nuna kamar na fi ka sanin Bible ɗin nan ba, Obadiya. Ya kamata tun da kai ma ka san Bible ɗin nan, kada mu riƙa gaddama akan abin da ke cikin Bible da wanda babu a Bible. Obadiya, sun yi magana duk inda suka yi baptisma, amma kan Bible babu inda aka yi baptisma da sunan Uba, Ɗa, Ruhu Mai Tsarki. Duk Bible in ka kawo na zama Kirista.
Amma akwai umurni, kai damuwanka yin ne. Amma akwai umurni ai. Umurni ake bi. Ana bin umurni. Kuma na san almajiran sun bi umurni
Obadiya, ai kai ka kawo ayan. Na san ka kawo ka kawo mai yankan kanka ne. Ai tunda ka kawo wannan ayan, da ita zan yanka ka.
Ai almajiran su na ba da gaskiya, almajiran sun bi umurnin da aka ba su. Ai a wurin su ne aka samu ana yi yau.
Obadiya, annabi ne bi.
Umurni suke
Kamar Allah yanzu ku ɗauke a zaman Allah. Yaya Allah zai ce a yi kaza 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 wanda shi kuka fi so a komai ku ga kun tabbatar da shi, amma a cikin Bible ɗin babu shi? Ya za a yi? Allah kana
Ya za ka ce babu?
Babu inda aka yi wannan.
Ya za ka ce babu?
Ka buga mu fasto, na baka time, ka buga mu duk wanda ka sani waya.
Ba a yi
Na baka preachers.
Ba a yi ma mutane baptisma? Ba a yi ma mutane baptisma ne?
Amma ba da wannan ba, a Bible babu wannan wanda aka faɗa din.
A Bible?
Shi yasa
Amma ka sani an yi musu baptisma.
Kana ji, da ka kawo ayar.
Ka sani an yi musu baptisma.
Zaka ji, an yi mana, da ka kawo ayar nan, maimakon in ƙaryata ka.
To so kake Bible ya ce maka an yi ma wane kaza.
Yanzu
Sunayen mutane.
Kana ji, ai abin da ka ce.
Mutane fa da yawa akan yi musu baptisma lokaci guda, ba a furta a'a wane ne ya yi musu ko gashi gashi ba. Akan ce almajiran Yesu sun yi ma mutane ba su wanda suka ba da gaskiya a ranar an yi musu baptisma, ba a ce wai gashi gashi ba.
Yanzu ai magana muke akan Bible. Kana ji, Obadiya?
Karam kanka ka san, karam kanka ka san.
Yauwa, kana ji, Obadiya? Shi yasa muke cewa mu tattaunawa ne tsakaninmu da ku, ba zagi ba, ba cin mutunci ba. Shi yasa gani ba na son mu yi da faɗa. Muna idan mu fahimci junanmu ne tsakaninmu, ko ba haka bane? Yauwa, to ni in ma tambaya, abinda nake buƙata shine ka bani ansa yadda zan fahimta, yadda 'yan kallon mu da suke kallo za su fahimta, yadda kai kanka kowa zai gane ka fahimci abu. So abinda muka yi magana nan gurin yanzu, a wannan ayar fa da ka kawo, kai ka kawo ta. Ina gaya maka, da ka kawo ta, maimakon in ce maka a Yesu bai faɗa ba, sai mu tsaya muna ta gaddama da kai. Sai na ce ma na yadda ya faɗa. Amma bayan da za a yi Yesu a matsayin shin da aka ɗauke shi a matsayin annabi, wasu suka ce mai Allah, mu je a Allah ya ba da umarni a ƙi. To na ɗaya, ko an mai ƙaryar umarnin, Ko kuma an rena shi?
Wa ya ki yi?
To ai ba su sahabban, ai ba su yi ba. Abinda ka ce su yi, abinda aka ce ya ce su yi, ƙarawa aka yi don a gyara Trinity. Amma Allah ya sa ba inda suka yi.
A fahimtar ka, yaya suka yi baptisma nasu din?
A kai za ka Ni yanzu ai na ce kai yadda ka faɗa.
ka san lalle.
Yadda ka faɗa a nan gurin, sai ka kawo min inda aka yi yadda ya faɗa. Na zama Kirista, shikenan. Ai ba gardama za mu dawo. Idan ba za ka gama nan ba, to mu dawo. Yanzu tambaya ta a nan, Obadiah, shine, Yesu Allah ne cikakke? Ba faɗa. Mai girma Obadiah.
Ina jin ka.
Yesu Allah ne cikakke? Ko rabi ko kwata ko wani abu maka? A'a, yan kallo na
yanzu wallahi kai kuma kawo tambayan na farko.
Ai ba mu gama ba da ita.
Tambayan farko ne fa wanda na baka ansa da farko.
Baka ba da Ansar ta ba.
First
Baka ba da ansar ta ba.
Da farko fa shine first question da ka ansa min, ka tambaye ni kace
To ai ansa biyu kai. Ka ce shi ne Allah, goke ka yi mistake ne?
mistake.
To mu dawo refresh. Mu dawo refresh. Yanzu
Agogo baya ke.
Yesu Allah ne cikakke koko rabi ko kwata ko wani abu? Akwai masu sauraron 100%.
Yesu cikakke ne. Yesu cikakke ne.
100% Allah.
100%.
Na gode.
Shi yasa bai taɓa yin zunubi ba, kuma jikinsa kuma bai ruba ba.
Na gode. Na gode.
Shi yasa 100%.
To, ina zuwa. Shi Allah ba?
Allah cikakke ne kamar yadda Yesu ya ce.
Shi ma cikakke 100%. 100% Allah ne.
100%, yeah.
To na gane, Allah uba kenan. To Allah Ruhu Mai Tsarki shi ma rabi ne koko cikakken Allah ne?
Cikakke ne.
Cikakke ne? Wannan menene? Ina zaune sa mata nan gurin. Ka gan shi? Littafi Holy Bible ko? Littafi ne wannan?
Eh.
Guda ɗaya. Wannan fa? Littafi ne ko? Daily Guide. Ba yi kafa suna ba. Wannan fa bari in canja wani, ina zuwa.
Eh.
Eh, ga littattafai nan guda, nan littattafai guda nawa na haɗa nan? Sorry. Kowanne sunan shi. Wannan littafi ne?
Yawan su.
Obadiya, wannan littafi ne? Mai girma Obadiya. Wannan littafi ne?
Ah.
Ka gan shi, na ce littafi ne ko?
To kana tambaya da ba wurin ka yake ba.
To, na gode.
Littattafai ne.
To, littattafai ne ko? Thank you. Littattafai nawa na haɗa a nan gurin? Littattafai nawa ne nan gurin?
Oh, sun fi nawa ma.
Guda, ga shi ga sunan guda uku, guda nawa ne? Na?
Ka sa abun yana shaking, yana shaking, muryanka yana tafiya daban, movement naka yana daban ne shi yasa.
To yanzu yanzu kana ganin su littattafai guda nawa ne? Littattafan guda nawa ne?
Guda uku ne.
Guda uku ne ko?
Guda uku ne.
Wannan littafi ne ko? Wannan ma na tsakiyar littafi ne, wannan littafi ne. Yanzu misali wannan guda uku ne ko? To, na aje su kafin mu. Yesu Allah ne cikakke. Allah Uba Allah ne cikakke. Allah Ruhu Mai Tsarki Allah ne cikakke. Allah 100% kowane. Allah nawa kenan?
Allah ɗaya. Ya operating at three places, three places.
Okay, ya yi manipulating, ya yi manifesting.
Three, three, three places.
Shi Allah ɗaya, Yanzu dai Allah uku, yanzu dai guda uku ne.
Ɗaya ne.
Eh?
Ya operate at different ways.
Ya yi operating a different ways. To, dukan shi ya aka yi ya zama ɗaya? Yana haɗuwa jiki ɗaya ne ko ya aka yi zama ɗaya?
Ai shi din ne ya operating at different ways.
Okay. Kamar
Kamar yadda kai a nan Najeriya ka san Allah, haka Bayahude ya san Allah can, kuma kana ganin ayyukan shi a nan, yadda Bayahude yana ganin ayyukansa can, Balarabe yana ganin, to haka Allah yake.
Wannan bai ansa tambaya ta ba. Uku ne. Ta ya aka yi suka zama ɗaya? Shi ne za ka
Allah ɗaya ne ya yi ayyuka guda uku. Shi yasa muke martaba Allah Uban da na Ɗan da na Ruhu Mai Tsarki, saboda shi ɗaya din ne, shi yasa muke martaba wannan sunayen guda uku nan muna martabawa.
Na muwa muna martabawa. Abin tambaya a nan shi ne, ka gane?
Kai ma ka ce sunayen nan guda uku. Ka ce sun yi ayyuka, ya yi ayyuka guda uku. Yanzu shi Yesu aiki ne, ba halitta ba ne?
Ba ayyuka ba, na ce ya operating, ya bayana wurare uku.
Ok, ya yi operating ne? Ya yi operating a wuri uku. To da ya tashi operating a wuri uku, rabuwa ya yi uku ko zuwa ya operating nan, ya yi operating nan, ya yi operating nan?
Ban ji da kyau ba.
Ka ji yadda kara ma. Da ya tashi zai operation din, rabuwa ya yi uku, ya je nan koko a'a, ya je ya operating nan ne, ya je nan ma ya operating, ko ya je nan ya operating?
Da farko ya operating a kan Allah Uban, shine wanda yakan ba Musa sako, yadda muna gaya maka da farko, yadda muryarsa yakan ba mutane tsoro.
Baka ansa
A ya zo a daɗin, ya zo da muryan mutum, tunda da ana jin tsoron muryarsa.
Yanzu duk labarin da kake ba ansa tambaya ta kake ba. Tambayar shi To ai Labari kake, to je ka.
Shi ne ansa tambayar da nake baka.
Je ka kama.
Ba labari ba ne, shi nace maka shi ya lokacin first operation shi ne nake gaya maka, shi ne wanda yake magana da su Musa, wanda mutane sun ce suna jin tsoron muryarsa. To yana gani abin tunda mutum zai complain akan muryarsa, bari ya manifest kanshi ya zama kamar mutum. Shine in ka zo ka duba Ishaya sura 6 aya Ishaya sura 9 kai, fara daga 6 zuwa 7. Ehe, ya gaya maka Isaiah chapter 9 verse 6 to 7, sai ya gaya maka da cewa fa za a haifi da mun sami yaro, shi Allah ne. In ka karanta za ka samu wurin a wurin.
Kana ji?
Karshen ayan kuma zai zo ya gaya maka da cewa fa Allah ne fa yake niyan aikata haka.
Kana ji?
A ƙarshen ayan.
Wannan ayar da ka dawo, idan da za mu ita nata zaman kanta yake daban da yadda aka kirkiro ta da komai na cikin wannan kan nan. Abin da nake so ka bayani shine, ni baka ansa tambaya ta ba. Tambaya ta shine Ai labari Labari kake ta yi a badiya mu.
Shi ne ina maganan ɗan na gama da uban. Ai ina ɗauko maka yadda tafiyan mu Bible yana gaya mana ina muka fito, ina sa mu, shine Bible.
Obadiah. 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 Shi Allah nan rabuwa ya uku, ya je kowane ɓangare ya yi aikin shi, ko ina zuwa ya je aikin shi? Kawai ya kace ka ba da ansa, ba wai ka wahalar da kanka ba.
Ba rabuwa ya yi ba, yakan je ne wajen ya je ya yi aikin da abin da ya kamata ya yi, kuma ya je da wani siffa daban.
Eh, sai ya dawo.
Kamar yadda ya bayyana ma Musa da siffar wuta. Ka gane? Hakan nan ya zo ya bayyana ma mutane a zamanin Yesu, ya zo ya bayyana a siffar mutum.
To Obadiah, kana nufin da
Da ya tafi kuma da ya tafi kuma har yau shine kuma har yau kuma mun ba da gaskiya shine yau kuma yake taimakon masu
Sai ya dawo. Sai ya dawo a ruhu mai tsarki kenan ko?
Eh.
To guda ɗaya ne yake.
Shine har yau kenan.
Guda ɗaya ne kawai.
Eh, guda ɗaya ne.
yake zagaye da. To in John 17:3, kana ji?
Eh.
Yohana 17 aya ta 3, inda Yesu ya ce, ya ɗaga hannu ya ce, "This is eternal life," wannan ita ce rayuwa madawwamiya, that they may know you, the only true God.
Yohana. true God.
Ya ce da a san ka, Ubangiji Allah ɗaya, and the Jesus Christ whom you have sent, da annabi da Yesu Almasihu wanda ka aiko. To da wa yake magana?
Yanzu ka yarda da wancan ayan?
A gashi kuwa.
Ka yarda da ayan can? Yanzu ka gani kamar kana shakki.
A ni ina jin ka, ina jin ka sosai, ina jin ka.
Oh, Lalle na da the first time da na shigo na ji kai magana wancan wurin, ka yarda da ayan can sosai sosai. To kaga ya ce ka a san ka kai Allah Uba, kuma ka zo ka ji duk abin da ya hadu da an. To ya ƙunshi mutane nawa ne a wurin?
Eh, ko mutum nawa za ka yi sawa an
They may know you the true God and the Jesus Christ.
A Ka gyara na farko magana da kai. Ka rage wani abu a aya. Ka ce they may know you To God.
Wai me?
They may know you the only, akwai only, ka sa To me only ɗin?
True God. Only true God. And and
Me only take nufi? A'a, ka gama da nan, me only take nufi?
Kadai.
Yawwa, Allah kai kadai. So he kuma ya ce da Yesu Almasihu wanda ka aiko, wa ya aiko shi? Tunda shi kaɗai
Menene Almasihu? Ka san menene Almasihu?
Eh.
Almasihu, menene Almasihu ma'ananta?
Ma'ana Almasihu? Almasihu shine Yesu ne.
A'a dai. Almasihu daban, ma'anan Almasihu daban, ma'anan Yesu daban.
Eh, okay, na gane me kake magana. Ma'anar shi Almasihu kenan. To su biyu ne?
Yana gaya maka wane ne Almasihu, menene ma'anan Almasihu?
Eh. To gaya mana mana.
Shine.
Gaya mana.
A'a.
Gaya mana ma'ana Almasihu.
Ai mun san Almasihu shine the anointed one.
The Anointed one.
Zababbiya.
Eh, a da turancin na sani, da Hausa zaka gaya mana, eh, mu fahimta.
Eh, zababbiya.
To.
Zababbe.
Zababbe. To.
Wanda kaddama, wanda an riga kaddamar kenan shine.
To waye zaɓe shi?
ka gani Shi ko and the true God. Kuma in ka zo ka duba inda muka baro a baya, Matthew 28 ɗin, ya gaya maka, ya ce an mallaka min dukkan iko sama da kasa. Ka gane?
Ina jin ka.
Dukkan iko sama da kasa. To ka sani wannan Yesu din wane ne shi? Shi yasa nake gaya maka a baya da cewa
Da wannan aya kaka wuce aya. Kaka wuce wannan aya, kaka wuce wannan aya, kai ka kawo ta ai. Da ita zan yanka ka. Ka ce menene? Maimaita.
In maimaita?
Ayar da ka karanta yanzu. An bani ikon
sama da kasa.
Yawa. Waye ba shi? In kana da iko ai ba an baka iko ba. Waye ba shi ikon?
Idan Yesu yana magana ba a cikin Bible ba, yakan yi, ka ji ni mana, kada ka yi kamar wani wuri.
Ina cika wallahi, ina cika wallahi, ina cika wallahi.
Yana yin, Yesu yana yin bayani, yana ƙoƙarin jawo hankalin koyarwar da aka ba mutane tun a baya, yana ƙoƙarin hada su da Allah da suka sani, amma ba su sani shi din ne yake saye a gabansu ba.
To ai shi Kaka ce dan shi baya yaudara.
Kana ji na ko? Yana ƙoƙarin jawo hankalinsu ne akan Allah da suke ƙoƙarin cewa sun sani. Su yana ƙoƙarin jawo nufinsa, yana gaya masu nufin Allah din ne, amma shine Allah da yake tare da su. Idan kana so ka sani, ka je ka duba Matthew 23, Matthew 23 verse 34, zai gaya maka da cewa Yesu shine halicci annabawa.
Kana ji, Obadiah. Ai muna yi ne don mu fahimci juna ko? Yanzu wannan ayar, shin ko ƙarya ce ba a yi ta ba ƙarya, ko kuma in gaskiya ce Yesu kai ka kawo ta fa, ba ni na kawo ta ba.
Eh, haka ne.
Ko? Yace an bani iko. Shi yake magana kan shi ya nuna, ba cewa ya an ba ku iko ba. An bani iko mallaki, waye ya ba shi ikon?
Ne shi na ce maka yana musu bayani ne saboda su fahimta cewa Allah ne, domin ka san mutane suna doubting Yesu lokacin. Kana ji, suna doubting, a'a, wannan fa mai iska ne, yana da aljanu, amma shi yana ƙoƙarin gaya musu, sanar da su maganan Allah, maganan Allah, amma ba su san shine mahalicinsu ba ne, ba su sani ba. Gaskiya nake gaya maka, ka duba, ina yin magana da hujja ne, ka duba Matthew 23:34.
To wai yanzu tambayar da ai kai ka kawo aya kuma ka duk ta rabarwata ka ta ruɗa ka. Na ka bani ansa.
Yana gaya musu haka ne saboda hankalinsu ya zo wurin.
Tsaya ka Tsaya ka ji.
Yana gaya musu haka ne saboda hankalinsu ya me.
Kana ji? Kana ji wani? Shi fa kan shi ya nuna. Ya ce an bani iko.
Dukan iko, amma yana faɗi ne saboda su.
To, yaudara yake yi? Kana nufin yaudara yake da magana koko?
Ba yaudara ba ne.
To me yake yi?
Yana kai condition da aka ɗaura su a da farko, amma ba su yin shi daidai. Yana ƙoƙarin ya gaya musu su riƙe wannan wurin da kyau, su gyara hanyansu. To shine yana hada su da Allah da cewa fa lallai shi daga Allah ne, amma ba su sani lallai shine Allah din ba.
Obadiah.
Eh.
Kai baka kawo a hujjar Allahntar da Yesu. He ka ce ya ce an bani ikon mallakin sama. To kaga shine na tambaye ka ce ka kawo aya da zaka yanka kanka. Waye ya ba shi iko?
To idan na yanzu idan na yarda an ba shi iko.
Ba cewa na baka Eh, waye ba shi iko?
Let's agree that an ba shi iko, an ba shi ne to.
Waye ba shi iko?
Idan an ba shi iko, eh, yanzu zan yadda, amma ni ba wai na yadda wani abu ba, amma tun da kai ka tafi hakan, ni na yadda da cewa Yesu ya
Ba ni na tafi, aya ce ta tafi, kai ka karanto ta.
Allah daban.
Tsaya ka ji. Kai ka karanto ayar nan, ba ni na faɗa.
Yanzu mu fasa shi akan idan mun ce za mu yi magana akan Yesu annabi ne zalla, nan kana da matsala a gefe.
Kai ka karanto ayar To.
Kana ji?
Eh.
Idan lallai lallai an bashi iko ne, idan mutum Yesu mutum ne, normal kuma ordinary annabi ne, aka bashi iko sama da kasa. Me zai raba ni da wannan mutumin?
Ban ji ba. An ba shi iko.
Idan lallai Yesu din an bashi iko ne sama da kasa, sama duk wani iko na dan adam da komi da komi an bashi ne a hannunsa.
aka ce an ba shi ya riƙe a duniya.
Menene me zai raba ni da shi?
To ai a duniya aka ce an ba shi ko? Kuma kana ji, wanda aka ba iko
Sama da kasa aka ce, sama da kasa. Shine mai hukunci.
Sama da a nan duniya. To tsaya, tsaya. Yanzu wanda aka ba wannan ikon, aka yi magana ba, I don't mean to offend you. Muna magana ne don mu fahimta. Wanda aka ba wannan ikon yanzu shine wa'inda yake da iko kansu suka kama shi, suka danƙe shi, suka zane shi, suka ɗaure shi, suka tattaka mai aya aka, suka cire mai kaya, suka tofa mai, Suka kashe shi.
Allah kenan. Wannan shine Allah kenan. Wannan shine Allah domin Allah shi ba Allah shi baya kaga Yesu yana rama abu ne?
Shi wane ne Allah? Wane ne Allah?
Ka taba gani Yesu ya rama?
To wai shi ba Allah?
Allah kaga ayyukan da, okay, me yasa wasu mutane sukan fita wa'azi yau su je su yi abu muhimmanci, malamai sukan je su yi abu mai kyau, su Allah yakan bar su mutu? To shi me yasa bai cece su ba?
Wannan ai ba wannan ai Allah da aka ji ikon mallaki Kana ji?
Shi ne Allah kenan. Allah yakan yi abunsa da basira, amma mutum zai kalle shi da wani iri, amma Allah da plan nashi daban, akwai abin da zai sa shi yayi abu.
Kana ji na, Obadiah? Oh, to amma shi Allah to naji to naji To naji To naji.
Ba wai kisan nan shine wulakanci ba. Kisan da aka yi masa na ba wulakanci ba ne.
Naji. Yanzu misali yana so aka yi mashi kenan, yana sane.
Ya ce ba ya gaya musu, ya ce za ku iya kashe jikin nan. Ba ku ga wani karin maganan da ya ce za ku iya rushe wannan gini cikin kwana uku zai
A'a. Yanzu kamar da kuke cewa wai haka ji kuke cewa ya zo ne don ya mutu domin zunubinmu, kaga ai yana sane kenan kuke nufi ko? Shi ya zo don ya Eh, yana sane kenan.
Yana sane da shi. Ya sa yana ta nanatawa almajiransa.
Tsaya ka ji. To da ya je me yasa
Yana ta nana ya ga ya san zai mutu.
Da ya je da yana roƙon Allah kwana 3 kafin a kama shi ne, da ya je yana roƙon Allah, me yasa yake roƙon Allah, "Take away this cup from me, ka cire mun wannan masifa da za ta same ni"? Me yasa yake faɗa haka?
A'a, bai fada ba. Bai fada ba, ya ce wannan nufin ka ne.
Bai ce take away ba? A'a.
Bai ce a cire mishi ba.
Take away this cup Tsaya. Bai ce take away this cup from me.
No, bai ce take away ba. Ya ce let this pass away. Ya ce wannan abun ya faru ya yi mai ya wuce. Bai ce ya take away ba. Bai fada ba. A'a, bai fada wannan ba.
Bai ce take away this cup from me ba?
Bai ce take away ba. Ya ce bari wannan abun ta faru ta cika, idan nufinka ne, bari wannan ta cika ta wuce.
Take away.
Shine niyan. Ba wai ka ce wai a'a ya ce take away ba.
A'a, dole ya kamata mu fito maka da wannan, bari da kowa ta lala kakka tafi ina aya.
Ina bincike. Yawwa, ka ɗauko ɗauko littafin mu gani.
Bari da ko nuna maka littafin nan. A'a, ina
Aha.
Ina zuwa da Allah, bari da ko shi, kakka kashe, kakka kashe.
Let this thing be pass away.
Sorry, na dawo Obadiah. Kana da Bible a gurin?
Luke, ina dama ina cikin Matthew ne, Matthew ne ya kamata. Matthew.
Ka je a Luke 22 42. Father, if you are willing, take this cup from me.
Allah battery na zai ɗauki
Ya ce, ya Uba, in dai ka yarda ka ɗauke mini ƙoƙon wahalan nan. Gashi nan jama'a. A ka ce bai faɗa ba. Ka ce bai faɗa ba. Gashi nan.
Ya ɗauke mana kokon wahalan nan.
Ya ce Uba, a'a, ka ce bai faɗa ba, cewa ya wai a sa mai wahala. Gashi nan, ya ce, ya Uba, in dai ka yarda ka ɗauke mini ƙoƙon wahalan nan, duk da haka dai ba nufi na ba, sai naka za a bi. Kaga da abin da Allah ya yi, kwana 3 yana wannan roƙon, ka ce bai faɗa ba. Ka buɗe Bible ɗinka kuma ka nuna min. Gashi na buɗe ma wannan. Ka buɗe Bible ɗinka in ba haka ya faɗa ba.
Allah.
Obadiah, kai mun gaddama a kai ne, shi sa na ka sa ni wahalar da abin nan.
Babu. Yanzu gobe ba gobe na ce gobe yaushe za ka yi live don aka yanzu aka wallan gaya maka batir na 2% ya bari.
To ai na san Da daddare ne za mu ci gaba. To na ji daɗin tattauna da kai Obadiah, kuma mun yi ba dan faɗa ba.
Karfe nawa ne za ka yi?
In ana zan duba da time ɗin, kamar dai irin dai da daddare ne, in na samu ɗan lokaci nake ɗan dawowa in ɗan yi abubuwan nan. Insha Allah. Kuma na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Dai ba damuwa dai kaka za mu sake haɗuwa kai.
Eh, na gode Obadiah, na gode. Thank you very much.
Wuta.
Yawwa. Thank you.
Thank you.